Za mu fara da darasin Alƙur'ani, sannan sai mu karanta da insha Allah. Ɗalibai yan uwana masu sauka, za mu biya, in mun biya sai ku riƙa amsawa tare da mu bayan mun biya. Za mu fara da ƙarshen suratul Bakara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
آمن الرسول بما أنزل إليه.
واعف عنا.
واعف عنا.
واغفر لنا.
واغفر لنا.
وارحمنا.
وارحمنا.
أنت مولانا.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Shi amin ɗin nan ba cikin Qur'ani yake ba, addu'a ne, yana nufin Allah ya karɓa. Shi yasa duk Qur'anin an rubuta wala dallin, ba za ka ga rubuta amin ba, saboda bai cikin shi, yana nufin addu'a ne, Allah ya karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hadisin Imam Malik a Muwadda cewa idza amana al-imam fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. In liman ya ce wala dhalli, ku ce amin. Duk wanda amin ɗinsa ya dace da amin ɗin mala'iku, Allah ya fi masa zunubansa. Shi yasa ba a rubuta, amma akan karanta da suna addu'a, Allah ya karɓi addu'ar da aka yi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الرحمن الرحيم.
Alif Lam Mim.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى
للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما
أنزل من
قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
To wannan shine inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba tsayawa in ya jiyo daga Bakara, saboda ayoyin gaban duk magana azaban su ne. Ya fi so a tsaya inda yake da alfanu. A mai girma wakilin gwamnan jihar Adamawa, mai girma gwamnan Adamawa, wanda wakilinsa kwamishinan ƙananan hukumomi ya wakilta, mai martaba Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, mai girma sanata tsohon gwamna Sanata Jibril Bindow, masu girma sarakuna da manyan shehanai, malamai, muƙaddamai da manyan limamai da manyan gwanayen Alkur'ani da sauran manyan baƙi da aka gayyata da sauran manyan baƙi maza da mata da yan uwana ɗaliban makaranta waɗanda aka yi musu darasin sauka, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan Alƙur'ani ya kamata ka mu fara magana tunda munasabar saukan Qur'ani ne, mu faɗi Alƙur'anin saboda ya ƴan uwanmu yara da suka sauke yanzu da sauran ƙannenmu. Shi Alƙur'ani ya bambanta da sauran littattafan da Allah ya saukar a baya da wurare da dama, amma kaɗan daga ciki, littattafan baya sun sauka ne jumlatan wahidatan. Shi yasa arnan Maka ke kalubalantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, unzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan. Sai Allah ce kazalika nusabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Dan me ba a saukar masa take ba?
Gaba ɗaya Qur'anin, kamar yadda aka yi wa Annabi Musa, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay'in fa khudha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sawrikum daral fasiqin. Annabi Musa da ya je karɓar attaura, gaba ɗaya attaurar aka rubuce ta a alluna tage, daga bakaranta har nasinta, daga fatihanta har birabbin nasi aka rubuta alluna, aka ce gashi, fa khudha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha. Haka Linjila Annabi Isa, haka dukkan littattafai da suka gabata. Amma Alqur'ani da yake an yi nufin a gina al'umma har alkiyama ta tsaya ne, kuma a gina al'umma kan practical experience, ana bibiyan taɗawur na al'umma, a inda suka yi tuntuɓe Ƙur'ani ya sauko ya saita, inda suka yi magana ya ba su amsa, a inda suka nemi fatawa a ba su, inda suka yi shiru ma a gaya musu, daidai da buƙatun rayuwa na yau da gobe, zaman gida, wurin tafiya, kasuwa, wurin yaƙi, masallaci, harkan maza, harkan mata, abin da ya shafi reno, abin da ya shafi shayarwa, abin da ya shafi takaban mutuwa, abin da ya shafi takaban shika, abin da ya shafi mutum ya fishi da matarsa ce ba zai ƙara mu'amala da ita ba, abin da ya shafi mutum ya ce matarsa ita sakinta ba iyaka. Wannan Qur'ani a kansa ya gina al'umma. Kaga wannan shine rayuwarmu na yau da gobe. Da haka shi yasa sai Qur'ani bai sauko take ba, yake bibiyan waɗannan lamuran suna faruwa, aya ta sauka, su faru, aya ta sauka, gobe aya ta sauka, har sai da ya zama babu wani nau'in na rayuwa, babu hawa ko a sama ko a ƙasa. Shi yasa ‘yan uwa musulmi, dukkan annabawan Allah ba wanda wahayi ya sauka masa a sama sai a nan ƙasa. Amma namu annabi wahayi ya sauka masa akan tudun ƙasa, ya sauka masa a cikin kogo ƙarƙashin ƙasa, ya sauka masa a sama, ya je Isra'i da Miraji, ya sauka masa a gindin al'arshi, ya sauka masa a Kudus, ya sauka da daddare, ya sauka da rana, ya sauka da hunturu, ya sauka da damina, ya sauka lokacin bazara, ya sauka lokacin zaman lafiya, ya sauka lokacin yaƙi, ya sauka lokacin da ma yaƙi ya kaure ko lokacin sallah babu. Ya za a yi? Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, fa in kiftum farijalan aw rukbanan, fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Ko da yaƙi ya kaure zan ba dama a sallah, za a bari sai an kammala lokaci ya wuce? A'a, a riƙa sallan ko ba a kalli alƙibla ba, ta hanyar imani, Allahu akbar ana sara, Allahu akbar ana karewa, har a idar da sallah. Ba don kwan da littafi ne na aikace, bayan littafi ne na ibada, littafi ne na aikin yau da gobe. Ba wata mushkila da Qur'ani bai sauko ya warware ba. Farkon lokacin da yake sauka a Makka, ana rubuta, ana tattarawa, masu hadda na haddacewa, wayanda ba za su iya haddacewa suna rubuta jikin duwatsu, jikin tankan dabino, jikin fatan barewa, jikin abin da duk ya samu na rubutu a lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi a lokacin ya ce musu: la taktubu anni shay'an ghayra alqur'ani, faman kataba anni shay'an ghayra alqur'ani falyamuhu. Kar ku yadda ku rubuta abin da kuka ji a baki na ba Qur'ani ba, duk wanda ya rubuta ya goge. Dan me? A lokacin ana so Qur'ani ya zauna a zukatan mutane tukunna, har da ta zauna kafin a fara riwaya hadisi. Da haka haka zaman Makka ya kare. In ka kasa Qur'ani kashi uku, za ka samu kusan kashi biyu a kashi uku a Makka ya sauka. Annabi sallallahu alaihi da ya hijira ya je Madina, ya zama in ka kasa Qur'ani kashi uku, za ka samu kusan fiye da kashi ɗaya a kashi uku a Madina ya sauka. To da Qur'ani kuma surorin Makka su ne gajerun surori. Duk inda kaga sura mai aya 3, mai aya 5, mai gajerun ayoyi, wal fajr, wal layalin ashr, summa nazar, duk ayoyin Makka ne. Yana ƙalubalantar fasahar Larabawa. Shi yasa saboda rudewa sai suka ce waƙa ne. In suka ji an ce wal mursalati urfan, fal asibati asfan, in suka ji ƙarshen na karewa iri ɗaya, sai ce wannan ai mawaki ne, mawaki ne, bayan ba wakan ba ne. A taƙaice yan uwa, manzala sallallahu alaihi wasallama haka ya ci gaba da karɓar wahayi, yana isarwa, masu hadda na haddacewa, masu rubuta na rubuta, har ya bar duniya ba ɗaure Ƙur'ani a gafaka guda an ɗaure ba. Amma akwai mahaddata, kowa na da nasa kwafin da ya rubuta a gida, akwai ɗaiɗaikun rubutu a ciki. Ana cikin haka, zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, aka tafi yaƙin Yamama. Da aka je yaƙin Yamama, a nan wurin sai aka samu shahada na mahaddata da yawa. Imamul Bukhari Ya rawaito Aljami'u Sahih, hadisi ingantacce, a Kitabu Badil Wahyi, cewa Umar ibn Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo ya samu Abubakar ya ce: "Laqad istaharra al-qatl fil qurra'i yawm al-yamama, fa ara an najma al-Qur'an." Kisa yayi yawa cikin mahaddata a yaƙin Yamama. In an ci gaba, in an maimaita irin wannan kisan, wallahi za a wayi gari ba mahaddaci, saboda duk an kashe su kuma ba mu rubuta Qur'anin ba. Ni ina ganin lokaci yayi mu tara Qur'ani mu rubuta. Abubakar da ya faɗa ya ce: "A'a, kai za ka ce na yi abin da Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba? To wallahi ba dan kai ba ne, kowa ya sai ya ga mai zama, tashi ka bani wuri." Umar ya ce: "Wallahi huwa khairu, wallahi huwa alkhairi ne." Sai ya ce: "To ina fata Allah ya buɗe zuciyanka ya sa maka." Yan uwa, anan zaka gani mushkila Umaru ya gani cewa makoman al'umma a addinance yana fuskantar barazana, domin daga ran da mahaddacin ƙarshe ya mutu ba Qur'ani. Me mafita? Mu tara Qur'ani mu rubuta. Abubakar kuma ce: "Ai Annabi bai ce ayi ba." Amma Umar sai nana ta ake alheri ne, alheri ne, alheri ne. Ashe in dai alheri ne, ko da an bincika Annabi ba taɓa rawaitowa yayi ba, ba taɓa rawaitowa ce ayi ba, to Musulunci yayi umarni ayi abin in matukan alkhairi. Shikenan, daga ba Abubakar ya ce to a nemo Umaru ya dawo. Ya ce Umaru ya dawo, aka kira shi, ya ce: "Ni ma na goyi bayan shawaran kan nan, yanzu suwa za mu sa rubutu?" Ya ce: "Ai marubuta da yawa, amma matashi mai hankali, makocin Manzon Allah sallallahu alaihi, ga gida ga gida, da yake yawan rubuta masa wayi, babu kaman Zaidu dan Sabit." Suka kira Zaidu dan Sabit, suka ce: "Za mu baka aikin rubuta Qur'ani, innaka shabun aqilun la nattahimuka, kai saurayi ne mai hankali, ba ma tuhuman ka wallahi fiskan addini ko fiskan amana, muna so ka tara mana Qur'ani." Abinda yake musu, abinda Abubakar ya faɗa: "Yaushe Annabi ya rasu har kuka zama manya kusa ne abinda Annabi bai ce ayi ba? Wallahi kusa in kwashe duwatsun Madina ya fi mun sauƙi akan kusa ne abinda bai ce ayi ba." Su ma suka ce masa: "Wallahi alkhairi ne, wallahi alkhairi ne, muna fata Allah ya buɗe zuciyanka ya sama." Kaga ba karfa karfa, sarki musulmi kan ya bada umarni a kibi ne, amma da yake sai suka ce Allah ya buɗe zuciyanka ya sama. Daga baya ya dawo ya ce: "Ni ma ra'ayina na gamsu ayi abun nan." Sai Zaid ya ce: "Fa akastu atatabba'ul Qur'ana min al-usubi wal lihafi wa sudurir rijal." Nabi Qur'ani ina tattarawa daga wato materials da aka rubuta Qur'ani a jiki na duwatsu, tankan dabino da fatu da kirazan mazaje. Ina tattaro Qur'anin hatta faqattu ayatan min suratul Ahzab fa wajadtuha inda Khuzaimah ibn Sabit. Yace har akwai aya ɗaya suratul Ahzab ban same ta wajen kowa ba. Ka'idar rubutun, in ka zo da abu kace Qur'ani ne, sai ka kawo shaidu guda biyu. Shi ma Fazarin ya haddace, amma ba zai amfani da haddasa ba har sai ka kawo, sai a rubuta ya zama ijma'in sahabbai ne wannan Qur'ani. Haka aka tara Qur'anin, aka rubuce shi zamanin Abubakar, ya zama wannan kwafi a ciki ba ɗigo, ba ‘ya'ya, ba wasali, ba gundarin bakin kawai, ba diacritical marks, babu. To ya haka aka bar Qur'ani a haka. A lokacin ba sa buƙatar ɗigo, suna iya karanta, Larabawa ne. Ana nan, ana nan, wannan kwafin Qur'anin na hannun Abubakar har ya rasu, hijira tana da shekara 13, cikin watan Jimadal Ula Abubakar ya rasu. Kafin ya rasu ya wasi an naɗa Umaru, kwafin Qur'ani ya koma hannun Umaru. Yana hannun zamanin Umaru an taɓa samun wani bawan Allah ya zo ya musulunta, wani balarabin ƙauye a Madina, sai ya ce wani ya koya masa Qur'ani, sai ya biya masa suratul Tauba. Aka zo faɗin Allah: "Wa azanun minallahi wa rasulihi ila an-nasi yawmil hajjil akbar anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu." Haka ayat take. Shi kuma da zo biya masa, ya biya masa anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasulihi, bi ma'ana rasuli ma'tufun ala al-mushrikina, a'udhu billah. Sai ya zama ya haɗa rasuli da mushrikina. Wai fassaran ayan yadda take, ga yekuwa daga Allah da manzonsa ranar haji mai girma, ba ruwan Allah da mushrikai. Yadda aya take, ba ruwan manzonsa ma da mushrikai. Amma da ya wasali ƙasa sai zama ba ruwan Allah da mushrikai, a'udhu billahi, ba kuma ruwansa da manzonsa. Canjin wasali kawai.
Sai balarabin kawai yana jin larabci sai ce, au, in dai ba ruwan Allah da manzon sa, yace ballantana shi kenan, ballantana shi ko kenan da ya zo kwanan nan. Da haka sai ba ma Qur'ani ba, addinin ma zai bari. Daga nan sai Umaru ya kira shi ya gyara masa karatun, ba haka yake ba. Sai Umaru ya yi doka, daga yau babu wanda zai koyar da Qur'ani sai wanda ya yi annahul arabi, wanda ilimin nahu ya san wasali ƙasa wasali sama, shine zai koyar da Qur'ani. Amma lokacin ba a wasalce Qur'anin ba. Ana nan za to dama da yake har yanzu akwai hadisi Ibn Abbas da Imam Bukhari ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa Jibrilu ban gushe ba yana biya mun Qur'ani da harafi ɗaya guda, in ce ka ƙara mun, har ya biya mun da harafi bakwai. Har yanzu akwai hadisi sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce Hisham ibn Hakim yana biya suratul Furqan, Umar ibn Khattab ya ji shi ya kama shi, yana sallah ne da zai kama shi sai ya bar shi, yana idarwa sai ya kama shi ya shaƙe shi, ya ce wa biya ma wannan sura? Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarya kake, ya biya mun ita ba yadda kake biya ba. Ya ja shi ya kai shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wannan na kama shi yana biya Qur'ani ba yadda ka biya mun ba. Sai ya ce arsilu ya Umar, ikra ya Hisham. Umar sake shi, Hisham biya mu. Hisham ya biya suratul Furqani aya 77 yadda Umar ya ji shi yana biya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce haka za unzilat, wannan sura yadda ka biya ta Hisham haka aka saukar. Kai kuma Umar biya. Umar ya biya sabanin na Hisham irin yadda Annabi ya biya, Annabi sai ce haka za unzilat, kai ma Umar yadda ka biya haka aka saukar. Inna hadha alqur'ana qad unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara min. Wannan Qur'ani an biya shi kan haruffa guda bakwai, kowa ku zabi wanda ya fi saukin biyawa. Ana nan sai wannan bambancin kira'o'i da Annabi ya koyar tun yana da rai alaihi salatu wassalam, sai za zamanin Usmanu da aka je yaƙin Azerbaijan, sojojin Sham da sojojin Iraq suka haɗu wurin yaƙi, ba su taɓa haɗuwa ba. To su sojojin Sham, mutanen Sham almajiran Abu Musa al-Ash'ari ne a kira'a da Abu Dardai, su ne malaman su na Qur'ani. Su kuma na Iraq almajiran Abdullahi dan Mas'ud ne da Abu Musa al-Ash'ari. Da haka sai wannan na kira'a in ya ji na ɗan Sham ya saba masa, shi ɗan Iraq sai ce qira'ati khairun min qira'atika, qira'a ta fi taka dan Ibn Mas'ud ya koya mu. Wannan ce qira'a ta fi taka Abu Darda ya koya mu. Qira'a ta fi taka Abu Musa al-Ash'ari ya koya mu. Qira'a ta fi taka wane ya koya mu. Sai Huzaifa bin Yamani ya ji su yace kai wannan fa yana kusa da ridda fa, Annabi ya koyar da qira'o'i duka, ka ce wai ɗaya ta fi ɗaya, ai duka daidai suke. Sai ya hau doki matan maza ya tafi Madina, ya gaya sarki musulmi Usman, ya ce ga halin da ake ciki. A nan ne sai Usman ya ce radiyallahu anhu ya tara sahabbai ya ce me mafita idan kuka saba alqur'ani yau tun karnin farko, yau Annabi bai haɗa shekara 20 da barin duniya, bai wuce shekara, bai kai shekara 20 da rasuwa ba. Idan kuka saba a yau, wallahi na bayan ku sai sun fi ku saba kan Qur'ani. Me mafita? Mafita shine aka yi shawara a ɗauko tsohon kwafin da aka rubuta zamanin Abubakar, a kwafe shi, a rubuta adadin kwafi guda manyan biranen musulunci, kowane kwafi a haɗa shi da malamin ƙira'a ya je can babban birni ya buɗe makarantar Ƙur'ani ya riƙa koyarwa. Haka aka yi. Usman ya tura sai da Hafsa, dan lokacin da Umar ya yi shahada kwafin Qur'ani ya koma hannu sai da Hafsa yar Umar, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ki aiko mana da kwafin Qur'anin kin nan, za mu kwafe mu maido miki. Sai ta turo masa, sai ya kira marubucin farko na kwafin da ransa zai fi dan sami, ya ƙara masa mataimaka Qurayshawa guda uku, Abdullahi bin Zubair, Sayyidun al-As, Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham, su uku. Yace ku je ku rubuta Qur'anin kofi da yawa. Idan kun rubuta, idan kuka yi saɓani kan lahaja, faktubuhu bi lahjati Quraish, ku rubuta da lahajar Quraish domin annabin ba Quraish ne. Shikenan aka ji aka kofi Qur'ani nan, Usman na zuwa na taya su aiki wani lokaci. Da suka gama aiki, kofi ɗaya aka aika shi Makka, kofi ɗaya aka tura shi Misra, kofi ɗaya aka tura shi Kufa, kofi ɗaya aka tura shi Basra, kofi ɗaya aka tura shi Yaman, kofi ɗaya aka tura shi Sham. Aka bar kofin Madina shine master copy, shine abin da kira al-Mushaful Imam. In an samu jayayya tsakanin wancan kofi na Madinan ne ke warwarewa. To daga nan ne ma aka samu makarantun kira'o'in nan.
Sai ya zama duk garin da kofin Usmanu ya je, akwai babban malamin kira'a da ya bayyana a cikin malaman kira'a ciki. Sahabbai suka buɗe makaranti, suka training tabi'ai, tabi'ai suka yi training, aka fitar da makarantun kira'a da muke da shi a yau guda 10, riwaya 20. Ana ƙara waɗansu a kai, amma ba su kai wannan inganci ba kira'o'in. To wannan shine aka samu malaman kira'an kamar haka. Na farko, Nafi'ul Madani, malamin kira'a na Madina, wanda alhamdulillah da kira'arsa muka haddace riwayar Warshu. Sannan akwai Asim al-Kufi, Ibn Abin Nadir al-Kufi, malamin Kufa. Akwai Abdullahi bin Kasir al-Makki, malamin kira'a na Makka. Akwai Abu Amr ibn al-Ala, akwai Abdullahi ibn Amir, akwai Kisa'i, akwai Hamza ibn Habib az-Zayyat al-Kufi. Wayannan guda bakwai su ne kwaloli a daraja. Akwai guda uku da ke bi musu, su ne Abu Jafar, wato Yazid ibn Qaqa, da mai bi masa wannan Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami, sai na goman su shine Khalaf al-Ashir. Wayannan malamai guda 10 yau in suka yi ittifaki kan wani sadara ba Qur'ani ba ne, haka za a goge shi a ce ba Qur'ani ba ne. Saboda mai su ne khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau akan Qur'ani. Da ka haddace Qur'ani, ba a tambaye ka kira'an Abubakar ko Umaru, ba a tambaye ka riwaya Abdullah dan Abbas, a'a, kira'an Nafi'ul Madani, riwayan Warshu, kira'an Asim al-Kufi, riwayan Hafsu, ko na Abdullah bin Kasir al-Makki, ko Abu Amr ibn al-Ala. A kira maka, in kace ba ruwanka da su, ba mai karɓa. Dan waɗannan duniya ta musu shaida babu kamar su a kira'a. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware sahabbai guda huɗu ya ce ba kamar su a kira'a, haka waɗannan al'umma suka yi ijma'i a kansu. Yana cewa kuzul qur'ana min arba'atin, min ibn ummi abdin wa Ubay ibn Ka'ab wa Zaid ibn Sabit wa Salim maula Abi Huzaifa. Duk sahabbai na malaman Qur'ani ne, amma ba kaman guda uku: Abdullahi dan Mas'ud da Ubay ibn Ka'ab da Zaid ibn Sabit da Salim maula Abi Huzaifa. To sai ya zama a kafin wannan, kan a zo kan wannan malaman ma, bayan na Usmanu an raba kofin Qur'ani. Yanzu yadda Qur'ani ke hannun mu, juz'i 30, izu 60, nusu 120, rubu 240, sumuni 480. Daga farkon kowace sura in an yi a biyar a yi kumsa, aya 10 a yi kuri, a yi mar wasali da ‘ya'ya da ya mala. Wannan ba yi ba sai da hijira ta kai shekara 75, zamanin Abdulmalik ɗan Marwan. Shi ya ba da kwangilan a yi wannan aiki a daddatsa Ƙur'ani saboda sauƙin hadda. Dan in kace za ka ɗauki Ƙur'ani sura sura ka haddace, akwai inna ɗaya da aka kausar, aya 3 ne, sura ɗaya ne. Akwai Bakara, aya 285 ko da shida, sura ce. Kaga sura ya ma yawa ko? In kace aya aya za ka haddace, akwai wani fajir aya ce, akwai kuma iza ta dayancin sumuni guda aya ce. Kaga kenan wannan ma ya ma yawa. Da haka sai aka yi masa wannan daddatsawan dan sauƙin haddace, aka masa wasali, aka masa yamala, aka yi dindan mu ajamawa da ba larabawa ba mu samu sauƙin haddacewa. To wannan shi ya kai Qur'ani ya zama a inda ya kai a rubuce da kuma a wajen riwaya wajen malaman ƙira'a. Jama'a, mu ne al'umman ikra. Dukkan al'umman da suka gabata ba mu taɓa jin al'umman da wahayinta a bakin annabinta ya fara da yi karatu ba sai namu. Mu ne al'umman ikra. Al'ummatan da suka gabata ba mu san da mai wahayi ya fara ba, amma har yau ba a rawaito mana annabin da ya fara jin ikra a wurin Allah ba sai annabi. Idan da kuma abin mamaki, ikra ɗin nan ba a faɗi me za mu karanta ba. Bai ce ikra'il qur'ana, ikra'il hadisa, ikra'il fiqh Islami, a ikra kawai, yi karatu, ba tare da an faɗi me za a karanta ba. Da haka wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana dole mu dawo mu bi umarnin farko a musulunci na cewa mu yi karatu. Muna godiya cewa da Allah ya ba mu ciyaman na wannan zama, mai martaba Sarkin Kano Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi na biyu, wajen cewa ikra'in nan ya zo ya ba mutane darasi a aikace na ikra a lokacin da ake ganin baya buƙatar komawa makaranta.
Bai buƙatar zuwa aji don ya koyi wani abu. Dan misali, da yawa waɗanda ba su kai shi karatu ma sun haƙura da zuwa aji, sun haƙura da karatun ya ishe su, ko ba wai ba su yi karatu ba ne. Amma sai ya zama ya yi a aikace, an gan shi a aji, duniya duk ta ɗauka ta gani, yana da alfarmar da zai ce in malaman ne su zo gida ya yi magana da su a zauna a yi karatun, yana da yadda zai ce a'a, ya shiga online misali, karatun ya zama ko distance learning ko wani program of this nature. Amma bai ba, sai ya ji aji. Yana gama sai muka sake ganin sa a zauren wani malami a Kano din dai, ya je ya buɗe littafi, ana jan baki ana fassarawa, tare da mun san shi ma ana ja masa baki yana fassarawa. To wannan gaskiya darasi ne babba. Na ga MC su tsaya kai na da yawa suna da cewa lokaci, amma ina so in muhimmanta wannan cewa mai martaba ya ce in ci gaba. MC su ga saboda maganar makaranta, ‘yan uwa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wato ba abin da ake zagin mu da shi kamar jahilci, ko akwai? Ba abin da ake zagin mu da shi kamar yawan rubutu, amma ba ilimi, ba karatu, ba fasaha, ba alƙibla. Wai haka za mu ci gaba? Idan wani ya riƙe lasu shiga ta ku je makaranta, ku je makaranta, wataƙila darasin zai fi muhimmanci in kun gan shi a makaranta, haka ne? To amma a ga mutum mai domin ga daraja ma, ga martaba a gari, ga ilimin yana da shi. In za a bar mutane su ce bai buƙatar digiri a law, bai buƙata misali, amma kuma ya ce a tun da ya kowa makaranta, don da ce a je makaranta, a je makaranta, ba zai tasiri kamar a gan shi a aji ba. Sai ya zama mutane da yawa wanda to wannan gaskiyar magana, ‘yan uwa, ni ina ganin kaman ba ma gane yaren Allah ne. Mu mun ɗauka in Allah ya jimtu a condition yana nufin waye tsaya a wannan condition. Ba haka sahabbai suka fahimci kaddara ba. Wallahi sahabbai ba haka suka fahimci kaddara ba. Fahimtar sa kaddara da sahabbai da haka Allah ya kaddara, jarumta ya ƙara wa sahabbai da fito na fito da duk wani reality wanda yake da ɗaci a ƙasa suke sai sun canja shi. Yadda da kaddara a irin fahimtar mu ba da sahabbai ba su je Badar ba. Yadda da kaddara haka Allah ya kaddara yana da ba su je Uhud ba. Yadda da kaddara irin fahimtar da muka yi da shi sahabbai suka yi, wallahi ba su je Khandaq ba. Da irin yadda muka fahimci kaddara haka Allah ya kaddara mu kwanta, ba za mu je mu tashi mu canja halin da muke ciki ba, wallahi ba za su je yaƙin Tabuka ba. Sai su ce haka Allah ya kaddara musu, kawai a gama da su su je aljanna. Amma yanzu me yasa imani da kaddara yasa suka gina al'umma da ba kamanta a duniya? Mu kuma imani da san kaddara yasa muka zama sakaltattun duniya, mun kowa kaskanci. Anya imani iri ne? Anya ba misconception a nan? Dole ka yadda akwai. Kamata yayi tun da su suka ga kaddara ido da ido, su ne malamin da ke biya kaddara ya koya musu gaba da gaba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamata yi in mun kwanta bacci muka ci Allah ya kaddara, su fi mu kwanciya bacci, dan su fi mu imani ko? Amma sai muka su a tsaye suka canja. Ina ji ana tuhuma mu da jahilci. Shi yasa kuka ga huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Mutanen da ba su iya rubuta ba su iya kanta ba, aka turo musu annabi, kuma annabin nan da ya kama hannunsu a ƙasa da shekara 25. Jama'a, kun san shekara 25? Dan yanzu masu iya rubutu da karatu a cikin mutakila sun fi nasu yawa, amma a cikin shekara 20 da wannan Qur'ani mai daraja, da wannan annabi mai daraja, sai da aka bai da su al'umman da ba kamanta a duniya. To wai Qur'anin ne yau babu a hannunmu ko annabin ne ba namu ba? Ai duka namu ne. So ni ina ganin cewa sai mun zama, maimakon rera waƙa da muke yawanci a mimbarori, a ga karatu a aikace, mu tashi tsaye mu canja yanayin da muke ciki na kaskanci. Ba al'umma da ta ɗaukaka wanda da ba kaskantacciya ba ce, babu ita. Kowace al'umma ka ganta a ƙwalori da kaskantacciya ce can ƙasa. A shekarun baya China da bata san Allah ba, bata ma yadda akwai shi ba. Akwai lokacin da China ake shigo musu da opium daga Britain. A lokacin daga Ingila ake kawo musu abun maye, gaba ɗaya samarin su ba aiki, talauci yayi yawa, saboda sun fi son shan kayan maye ma akan su ci abinci. Ƙasar ta rasa yadda za ta yi da talauci da wahala, ta roƙi Ingila ta daina, Ingila ta ce ba ta daina, za samu kuɗi da abin. Suka yi yaƙi akan opium, amma daga baya yau ina China, ina Ingila?
Ya kamata mu tambaya, a wani zaure China suka raba addu'o'i aka musu Allah ya ba su nasara? Sun raba? A ina aka raba saukokin? Dan mu ma mu je a raba mana mana, dan mu ma mu je a mana addu'a a wurin. Alama akwai hijaba ko? Ba su ma san Allah ba, ba su yadda akwai shi ba, amma da yake Allah mai badawa ne, ya shimfiɗa dokoki da in ka bi zai baka, ko ka ce babu shi zai baka. In baka bi dokokin ba, duk imaninka da shi ba zai baka ba, tunda baka bi dokar ba. Sai ka ga wanda ba su sallah sun samu, sun bi dokar da ake bi a samu, ba su yadda kuma akwai Allah ba. Masu imani kuma ba su samu ba dan ba su bi dokokin da Allah ya shimfiɗa dan a samu matsayi, a samu tattalin arziki, a samu ƙarfi ba. Da haka ni ina ganin addu'o'i kala biyu ne: akwai addu'a da muke a masallaci, akwai addu'a na aikace. Na aikacen shi ne bin sharaɗi, mu tashi mu gina al'ummar mu, mu fara ɗiban adadin yara da suke unguwanninmu, suke kwararo kwararo. Jiya nake faɗa a zawiyar Maulana Shehu Modibo Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nake cewa kaga a shekara 35 da suka wuce, duk wanda suke terrorizing ɗin wannan, duk yan bandit ɗin, yan ta'addan nan, wallahi da ƙyar sun kai shekara 5 5. Wato active participant a ciki da wuya sun kai shekara 5 5, don ba yan shekara 40 ba ne, ƙasa da 40. A lokacin muna da dama mu kama su, ko ba 'ya'yanmu ba ne, mu sa su a makarantar dole, don ko sace su muka yi ba ganewa za a yi ba. Yanzu ba suna sace yara ba gan su ba? To me yasa ba mu yi kidnapping ɗinsu tun a baya kan sun zo su yi kidnapping ɗin mu? Mu yi kidnapping ɗinsu, mu kai su makaranta kafin su yi kidnapping ɗin mu su kai mu daji. Mu kidnapping yaran tun suna ƙanana, mu kai su makaranta kan su girma su yi kidnapping ɗin mu. Dan sun kidnapping ɗin mu ba makaranta su kai mu ba, daji za su kai mu, su ce mu biya kuɗin fansa. Amma in muka kwashe su suna yara muka kai su makaranta, to ba su girma su kwashe mu ba sun yi karatu su kai mu daji su ce kuɗin fansa ba, ba zai yi ba. Da haka dole ne mu fahimta wanda yana da alaka da tsaro a Najeriya, yana da alaka da tsaro a arewacin Najeriya, cewa da mun kwashe su da ba su kwashe mu ba. Rashin kwashe suna yara yasa da suka girma suka kwashe mu. Da lokacin an ce mu kwashe mu ce, "Ah, mu muka haife su, ai ba mu ne iyayensu ba, iyayensu biya musu kuɗin makaranta, in musu biya ba mu ina ruwan mu?" Ba haka za mu ce ba? Yau ga shi in sun kai mu daji sai su sa mana kuɗin fansa, ma'ana kuɗin makarantar da muka ki biya har da compound interest, har da kuɗin ruwa. Yaron da ba mu biya masa kuɗin makaranta yana ƙarami ba ne, yanzu ya sace mu ya kai daji, ya ce miliyan 100 yake so. Dan Allah, miliyan 100 a 1990 ba zai training duka yaran arewacin Najeriya ba har gama. Yace a 1990 ya buɗe banki wanda miliyan 20. Yanzu dan ta'adda ya kai miliyan 100. Yanzu Zenith Bank value ɗinsu ban san banda na yanzu take, amma ya wuce miliyan 200,000 zuwa 300 yanzu haka, wato kima na bankin a yau. Kama da yau ko da ba ɗan ba ne, in an zo za a koya wani yaro ta'addanci, sa samu a ai duk mun sace su, mun kwashe su, ba wanda ma za ka samu koya ta'addanci. Yanzu ko suna kwashe mu ba a gan mu ba. To kaga wannan da shi ne ya kamata. To ina ganin idan abin da muke fama da shi na tashi hankali na tsaro a yau kuskure ne na shekara 30, 40 da suka wuce, to don Allah kar mu maimaita irin wannan kuskuren shekara 40 na gaba, shi ko mu zo mu samu wata matsala irin wannan ko ma fiye da wannan. Wannan da muke fata cewa ya zama mun koya. Yanzu kar mu bar wani yaro yana gararan ba a titi, mu kwashe su kan su kwashe mu, mu kwashe su kan su kwashe mu, mu kwashe su kan su kwashe mu. Mu kai su makaranta kan su kai mu daji, mu kai su makaranta kan su kai mu daji. In ba mu kai su makaranta ba, amsa shi da za su kai mu daji su karɓi kuɗin fansa. So sai ya zama an zo an nema, musamman ga mai martaba yana nan wurin, za ka samu masarautu su suka fi kusa da al'umma. In an kewaye aka yi demarcating, aka ce iya na unguwa, yanzu a ga unguwanni akan sa burglar a irin gate ɗin nan ko na ƙarfe. To ina ganin sai mun sa burglar na ƙwaƙwalwa ma. Iya 'yan unguwan nan da muka sa burglar, ba wanda ba zai je makaranta ba. Unguwan gefe shi ma ba 'ya'yansu da ba zai je makaranta na wancan haka. Ɗazu nake ga 'yan uwa da suka zo wurina da safe muna karyawa, nake ce musu ni ina ganin alasure in aka ma aihuwa a gidanka, in muka je zanen suna ba za mu watse ba sai mun zana wa yaron rayuwa na shekara 50 nan gaba. Ba za mu watse kan mun zana sunansa ya girma ba mu san me ya zama ba, wallahi ba zai kara ba. Mu daina wannan. Kuma with commitment cewa yaron nan ba zai ƙara ƙara takarda zai na yawon neman aiki ba.
Wannan an daina shi. Ba zai ƙara yawo da kwali don Allah samu aiki ba. A me neman wanda zai ɗauka aiki za mu haifa, ba za mu ƙara haifar mai neman aiki ba. Wannan shi nake so mu tashi mu yi. Yanzu misali, in kace 'ya'ya sun ma yawa, dan Allah in duka 'ya'yan ku ta haifa kana da matsala ne? Ma'ana 'ya'yanka 50 ba, manyan refinery da baka masu a duniya guda 50 shi ne ba. Ba gado ya wajen mahaifinsa ba, a'a, ƙoƙari ne, tashi ne, yi ne. Inda wannan ya tabbata, ma'ana ba ma talauci kenan, an koyi talauci in irin wannan suka yi yawa. So don haka 'ya'ya ni ina ganin potentials ne waɗanda za a ɗauka amfani da su saboda a inganta al'umma. Sai mun dawo, saboda mun canja narrative, mun canja tunaninmu a matsayinmu na iyaye, mun canja tunanin 'ya'yanmu. Nan gaba duk wanda aka yi wa aihuwa sai dai mu tashi murna, ya haifi arziki ba ya haifi tsiya ba. Ka taɓa tambayan kanka me yasa in tinkiyanka ta haihu kana murna, in matarka ta haihu hankalinka na tashi, kana cewa an haihu ma damuwa ƙari akan damuwa? Ka taɓa ganin mai nema wa tinkiyarsa allurar ta zara haihuwa? A waya nema wa shanu ko zai shanu kuka ji ɗan adama. Ka taɓa ganin mai nema wa shanunsa allurar ta zara haihuwa? Ta bai haihuwa da yawa, to ta bai haifar damuwa. Ka taɓa ganin mai koma haka? Dan me? Saboda ba mu canza tunani muka mai da 'ya'yan suka zama asset ba, mun bari sun zama liabilities. Ba mai sa abi liability. Wayannan tumakin da shanu economic asset ne, waɗannan 'ya'yan kuma sun zama economic liability. Dala zai su yafi economic liability? Ba mai so. Wannan kuma economic asset ne. To ina jin sai mun zo da sabon theory da za mu canja tunani, ya zama kowane yaro ya fi tumakin gidansu tsada. A lokacin da aka haife shi, abin da ake tsammanin za a ci riba a kansa ya fi na yawan tumaki tsada. Wallahi Singapore ba su da rijiyar mai, ba su da shi. China ba su da rijiyar mai. A'a, kwakwale suka haifa. Yanzu dan Allah, da rijiyoyin man Najeriya da arzikin Najeriya da kwakwalen da ke China, wanne ne? A China ba arziki, ba rijiyar mai koya, amma da kwakwalen China da rijiyoyin mai da duwatsu rare earth metals da ke Najeriya, shin wanne ya fi amfani? Kwakwalen China. To kana jin tun ranar kira Allah ya riƙe China ƙwaƙwalwa ne ma suka yi? A yadda ake haifan kowane daƙiƙi haka ake haifan su, dai ma sun fi mu daƙiƙanci, amma nema suka yi, leadership suka samu, shugabanci suka samu mai kyau na gari, aka canja tunanin al'umma. Wani ya ce abin nan ba zai yi a ci gaba haka ba, dole a gyara, aka kuma gyara, China ta zama inda ta zama. To Allah da ke ba wa China da take ba Allah, sai mu da muka yadda akwai Allah mu ɗauka ba zai ba mu ba? Ai ba mu yi wa kanmu adalci ba. Wanda ya ce ba Allah ba ya ba shi ba. Ya kamata mu ga ya fishi da shi, ya hana shi yunwa ya kashe shi, amma tun da ya bi dokoki sai ya bashi. Mu kuma muka ce akwai shi, ba mu bi dokoki ba, gashi an bar mu da wahala. Ya za muna da izzan musulunci, izzan Qur'ani, Allah ya girmama mu da komai, da masu ilimi masu daraja. Jiya nake faɗa, nake ta ba abin da Allah bai ba mu ba. Ina misali da manyan shahada, ina misali da mai martaba, ina misali da cewa a shaida na duniya, shaidar da aka yi masa a duniya, wanda masana duniya suka masa shaida, ba tare da za a yi a fannin da ya koya wanda ba a gaishe a tare a mataki na duniya ba. Misali a ilimin addini, ga manyan shanai, ga na Qur'ani muna da su gwanayen Qur'ani, ga na ilimin hadisi, ga na fiqh. Ba abin da Allah bai mana ba banda tashi a yi aiki. Don Allah ba zai zuba maka abinci a hannu ka ce ɗauka daga hannu ya kai ma baki ba. Tunda muna da shi a hannukan mu, tashi mu aiwatar, mu aikata. So ni na ganin lokaci yayi da in practical terms za mu iya fit da roadmap, mu ce kaza muke so mu achieve in the next 25 years, in the next 30 years, 50 years, ya zama ba ta'addanci a arewacin Najeriya, ba talauci a arewacin Najeriya, ba yunwa da fatara a arewacin Najeriya. Ai ga ta nemi wa za ta ciyar al'ummar musulmi ba. Ana ji wa a yi haƙuri, ana ji al'ummar musulmi ba sun taɓa kaiwa lokacin da sarkin musulmin lokacin, wallahi saboda an rasa inda za a raba abinci, wallahi cewa a zubar akan duwatsu, saboda wai kada tsuntsayen ƙasan arna su zo su rasa abinci su ce ƙasan musulmi ba abinci, sai zama tsuntsaye ma su samu abinci su ci. To ina ganin lokaci yayi da za mu aikata da Qur'ani, wannan Qur'ani da malam ɗan uwana wato Sayyidi Aminu, Gwani Aminu ya tsaya har aka samu mata ta guda 200 na duk lokaci ana samu, muna godiya. Irin sa ne fa Qur'anin da Abubakar da Umaru da manyan sahabbai da manyan tabi'ai da manyan sarakunan musulunci Suka amfani suka inganta al'umma, su Ibn Sina, su manyan malamai da aka yi, su al-Khawarizmi da yawa. Kuma algorithm, algorithm, ba kowa ya san sunan shehin malamin musulunci ne algorithm. Al-Khawarizmi ma bature da ya ce al-Khawarizmi, ya ce algorithm. Yanzu ya zama scientific term in an ce algorithm, amma sunan wani shehin malamin addini ne mai koyar da musulunci. Haba jama'a, kuma wannan Qur'ani ya tarbiyyantar da shi. Wannan Qur'ani ya fi Ibn Sina, wannan Qur'ani ya fi Haisam da ya fara yin tiyata a ido, shi ya fara fitar da likitan ido, shi ya fara yin gilashi na ido, shehin malamin musulunci ne a Spain. To duka waɗannan tun da bai makara ba, wallahi matukan Qur'anin na nan, to albarkar tana nan. Mu ma muna iya canja narrative, muna iya canja halin da muke ciki. Allah ya taimake mu, Allah ya saka muku da alheri. Mai martaba Khalifa Dr. Muhammad Sanusi, muna godiya, muna godiya da gwamnatin jihar Adamawa. Mun gode wa tsohon gwamna Sanata Bindo da sauran duk manya da suka zo. Mun gode mai girma Laminu Adamawa, mun gode wa duka manya waɗanda suka zo. Allah ya saka muku da alheri, Allah maimaita mana, Allah sa wannan ya zama dalilin farkawar mu daga bacci, mu tashi mu gina al'umma mu makoma mai tsaro. Duniyar da ake cikin yau, duniyar da kowa ya kwaci kansa ne, ba mai kwacen ka sai ka tashi ka gina kanka, ba mai gina ka. To da haka Allah ya tashe mu, Allah sa mu ya ba mu lafiya, zama da kwanciyar hankali a Najeriya da arewacin Najeriya, ya yaye mana halin da ake cikin na damuwa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih kati wa.